Ban gane ba.
Dan Allah ki taimaka min, yanzu gidana babu kowa, mu je dan Allah mu yi wata 'yar magana da ke.
Ga inda na ce ka kai ni kuma ka zo ka tsaya a nan?
Hello? Eh, yanzu wallahi ina wani dan uzuri da Allah bari zan kira ka. Eh, zan kira ka. Sarauniya.
Wasu ne suka yi mata fyaɗe.
Wasu ne suka yi mata fyaɗe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna su waye? Me ya kai ta wurin su?
Ba laifinta ba ne mama. Bugar da ita suka yi mata fyaɗe.
Bugar da ita? In bera da sata ai daddawa da warin shi, me ya kai ki wurin sa har suka miki fyaɗe?
Mama, yanzu dai koma menene ya riga ya faru.
Ba mu da kowa, ba mu da kowa, fi sabilillahi ba mu da kowa. Dangin ubanta duk sun guje ta.
Kar ki damu mama, insha Allahu dukan sai na bi su ɗaya bayan ɗaya na ƙwatar mata aiki haƙƙinta.
Saboda sun nemi na ba su yarinyar nan naki, ita kuma ga abun kunyan da za ta je ta jawo mana. Fi sabilillahi kin kyauta mana wannan abun kunyan da kika jawo mana.
Kar ki damu mama, insha Allahu kina da ni. Kawai ni dai fata na ki min addu'a kawai. Insha Allahu.
Yanzu ina za mu kai wannan abun kunyan, eh? Ina za mu kai wannan abun kunyan da kika jawo mana? Eh?
Sirrin So Media.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Yar uwa, kaga wani kurege. Kai, ‘yan mata, minti ɗaya da Allah, zo mana. Baby, zo. Ai ba zan baki ki wuce ba. Ban saba ganin ki a unguwar nan ba, ke ma layin nan kike ne?
Eh.
To, wani guri zaki je na ganki kin biyo ta nan?
Eh.
Me kike nema haka ko ban sani ba ko ni ma ina da shi.
Zan je location ne.
To, eh, fim ce ke ma?
Ni ma 'yar fim ce.
To ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Ni kuma kin ga darakta ne ni. Babban darakta wanda ake ji da shi a Kannywood, wato Adamu Mu'azu.
Wow, da gaske?
Gaskiya ni ma na ji daɗin ganin ki sosai. To amma in babu laifi, me zai hana ba za ki zo ki rijista da kamfani na ne miki audition ko da na rana ɗaya ne? In yi so ke ma sai ki zama kina ƙarƙashin ƙungiya na.
Eh to.
Ba matsala?
Ba matsala.
Kin san dai yadda tsarin yake faruwa, sai kin ba da kai bori ya hau. Ina fatan ba wani matsala hakan, zan samu haɗin kai a tattare da ke ko?
Eh to, ba matsala.
Ba matsala hakan?
Ba matsala.
Ba matsala. Dama kuma akwai fim ɗin da muke da shi wanda akwai su Jamila na Gudu, akwai su Aisha Tsamiya, kuma gobe akwai fita location. Kin ga ya kamata in ba sauri kike ba, akwai gidan da muke yi wa mata audition. Ya kamata mu je yanzu ke ma a yi miki audition mu ga tsarin naki zai yi daidai da tafiyar mu. In ba matsala?
Ba damuwa.
Good. Gaskiya kina burge ni fa. Kina burge ni. Amma saboda halin mantuwa, dan fara samun lamban wayan naki yanzu tukunna, kin san in aka je gaba kar in sha'ani yayi nisa kuma a zo a manta da lamban waya. Wani sun
Nan gaba idan ka kara ganin mace kace za ka yi lalata da ita, za ka gan abin da za mu maka.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe.
Wa alaikum salam Mustapha.
Malam Ashiru.
Mustapha, ya garin?
Kwana biyu.
Kai wallahi Mustapha bari kai dai.
Ya na ganka cikin da damuwa ne haka? Wai kwana biyu na darakta ne.
Mustapha, ba za ka gane ba, akwai matsala.
Matsala kuma wace irin matsala?
Akwai matsala kan ta miya ma kuwa.
Subhanallahi. Menene ya faru da shi?
Wai kai yanzu baka san abin da ya samu darakta ba?
Da na sani ai da ban tambaye ka ba.
Ai yau kwana 2 kenan. Ya ɗauki wata yarinya a hanya ya kai ta gidan da muke audition da ita. Gidan da muke audition ɗin nan ya kai ta yarinyar nan gidan nan.
In gaya ma dai ƙarshen magana ma dai yanzu darakta ya haukace ma yana ƙofar gidansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatalwa ke ne ɗauka kana nufin?
Na ma mai bayani, wata yarinya ce ta ɗauka kanwar abokinmu Sarauniya, shekarar ta 3 da mutuwa.
To ai kanwar abokina ce. Shekarar ta 3 fa da mutuwa fa. Shekarar ta 3, ya subhanallahi, akwai gagarumin matsala.
Ka bari kawai.
Ya haukace yanzu?
Abin gaba ɗaya na zauna na yi nazarin in ga abin ya abin nan shi. Yana ƙofar gida ɗaure yanzu haka magana da nake gaya ma.
To ai kamata yayi mu je can wajen su yanzu ko mu gan shi.
To kun ce shi za ka yi?
A'a, akwai matsala ne na gaya maka.
Matsala ai tunda aka ɗaure shi aka za mu samu maganin matsalar. In ka kunce shi ka san me zai yi?
Ni na san akwai matsala, mu je.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba, wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba.
Sarauniya? Subhanallahi. Darakta.
Kai, Mustapha. Mustapha, ka ga abin da nake gaya ko?
Darakta ne ko ba kai yanzu?
To kuma ai darakta ya dai haƙuri.
Kai darakta.
Ina zuwa, ina zuwa darakta.
Darakta. Ina. Darakta. Darakta. Darakta ya haƙuri.
Darakta ya haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko kurwa ce ita kan
Sarauniya kuma.
Sarauniya yake ta cewa wai zai dafa mata abinci zai yi waye.
Ina zuwa darakta.
Ai abokin mutum ba.
Ce baka ma san wace.
Sarauniya kuma yake ambata.
Wai in tambaye ku, wai wace ce sarauniyar nan?
Sarauniya kanwar abokin mutum, shekarar ta 3 da mutuwa fa. Ƙware mako ta ji ba da mutuwa amma kuma sai an mutunta yake.
Mutuwa?
Ƙware mako.
To me haɗinta da shi?
Darakta, darakta.
To ita fatalwar ta rasa inda za ta sauka sai a kansa?
Inna, irin wannan abin ya faru haƙuri ake a yanzu bincike bincike duk bai ci ba ne. Allah dai ba darakta lafiya.
To wallahi tallahi idan ita fatalwa ce, ni mutum ce mai rai. Za mu zuba da ni da ita.
A'a.
Wallahi.
A'a inna. Wannan abu haƙuri za a yi addu'a kawai ba abin da ya gagara.
Ya haukace fa tun safe fa ina kan shatsai ba wanda yake
Wata ran Allah zai ba shi lafiya. A jira wata rana.
Ai Allah za mu roƙa ya ba shi lafiya. Amma ita ma za mu ni ma ai ba haka kawai
A dai haƙuri, a dai haƙuri inna.
To za mu buga da sarauniya.
A yi haƙuri inna. Sannu darakta.
Da macen sirri zancen
Sarauniya? Sarauniya kuma? A'a, ba kowa a nan ai. Sarauniya kuma? Sarauniya kuma? Sarauniya kuma? To ai ba kowa a nan ai. Wai sarauniya? A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri.
To, anti shi kuma yayi Dalhatun ba lafiya ne?
Wallahi kin ga wai wata ƙaramar ƙwaruwa ce take bibiyar sa. Wai sai ta ɗau fansar wani laifi da ya aikata mata. Wallahi. Shi ne kin gani?
Tabɗijan. Wace ce mai gangancin nan, anti? Hala bata san aikin ki ba ne.
Bata san ni ba kan. Wai ita sarauniya. Ai ni na aika mata sarakunan aljanu su 55,000 su ya galgala min ita. Saboda ta taɓa ni ta shigo gona ta.
Tabɗijan. Sarauniya?
Ko kin san ta ne?
Kamar na taɓa ganin hoton wata mai irin sunanta a jikin jarida. Ana neman duk wanda ya ganta za a ba shi ladan miliyan 2.
Anya kwa ita ce? Dan ni aljanuna sun gaya min ita ɗin rabinta mutum ce rabinta aljana ce.
Ba mamaki ba ita ba ce, amma bari gobe zan fita gari in nemo miki jaridar. Ai ba ɓoyayyen kamfani ba ne suka buga labarin.
Allah ma ya sa ita ce. Dan ni ina da hanyar da har in ita ce, ina da hanyar da zan ɗaura jijiyoyinta Ko da a ce abu mun sukari ne in kai.
Musti, Musti.
Haidar, Haidar.
Barka.
Wato Haidar, wani abu na zo in tambaye ka.
Abu.
Ƙwarai ma kuwa. Wani labari ne yake ta yaɗuwa a cikin gari akan ƙanwarka Sarauniya. Haidar, ina so ne ka bani takaitaccen tarihi akan rasuwar Sarauniya da kuma bayan abin da ya faru a bayan rasuwar tata. Saboda wasu labarai ne suke ta yawo a cikin gari akan Sarauniya. To shine ni kuma abin na shiga confused akan shi.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba.
A'a.
Me yasa?
Mustapha, ba ka iya san.
Macen sirri ce, macen sirri.
A tunanina cewa kai abokina ne, wanda na san cewa idan na tambaye ka duk abin da ya faru, za ka iya bani. Amma kuma na ga yanzu ka ce min a'a. Ko menene yasa?
Wani ɗan yaro ya zub da abin
Mustapha, saboda gaskiya.
Gaskiya kuma. Kauce wani bai samu ba. Nasaba tushe.
A'a, dakata mana Haidar, tambaye ka fa nake ba. Ya kamata a ce ka fahimce ni.
Zancen sirri ko ba ita ce ba.
Ya kamata ka fahimce ni.
Banda ka rena mun hankali. Ka ji an ce za a sa miliyan 2. Shi ne za ka zo min da salon renin wayo?
Haba Haidar, ka fahimce ni. Ka san cewa ni abokinka ne. Duk abin da ya shafe ka ya shafe ni. Ka san cewa labari yana ta yaɗuwa a cikin gari akan Sarauniya. Kuma ka san cewa Sarauniya yanzu shekarar ta 3 da rasuwa. Amma kuma duk da haka ko wasu al'amura suna ta faruwa a cikin gari. Ni abokinka ne, ya kamata in tambaye ka akan hakan, domin mu san ta yadda za mu bullo da al'amarin.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Haidar. Haidar. Haba Haidar, ana ta magana Haidar, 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 ka yi shiru?
Malam Ashir.
Ana tafa ana waya.
Wallahi Malam Ashir, ya yau?
Wallahi alhamdulillah.
Malam Ashir manyan gari.
Na fa wasu manyan gari a nan.
Ya gida?
Wallahi gida alhamdulillah.
Komai dai lafiya dai ko?
Kai. Kai dai kawai dai yanayin rayuwar nan dai sai a hankali.
Ashiru manyan gari, daman kana nan?
To Allah yana nan da mu wallahi. Ga mu nan dai.
Ashir, kaman ya kenan?
Wallahi Haidar, wani al'amari ne faru mai ɗaura kai. Ni har yanzu na kasa gane mafarki ne ko almara.
Kamar me fa?
Wallahi Sarauniya na gani.
Banda abinka Ashiru, kai fa kana ɗaya daga cikin wanda suka halarci zana'idar Sarauniya shekaru 3 da suka wuce a ba. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Shi sa nake ta ƙoƙarin in gamsar da zuciyata gaske ne ko mafarki ne, amma har yanzu na kasa gamsar da kaina.
Abokina, kar ka yaudari kanka. Ka kasance ɗaya daga cikin wanda suke tunanin cewar Sarauniya za ta dawo. Sarauniya ta mutu, kuma duk wanda ya mutu ya riga ya mutu.
Macen sirri.
Abokina, sai an jima.
To Haidar, sai an jima.
Gani nan.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sarauniya, sweetie, sweetie, sweetie.
Ikon Allah. Wannan sarauniya ta cuce mu. Wannan sarauniyar, Allah ka haɗa ni da wannan sarauniyar. Tun da ta mayan min da ƙani haka sai na yi sai caɓɓan. Allah ka haɗa ni da sarauniyar nan.
Gani nan.
Auke ce sarauniyar?
Ni ce sarauniya.
To me na dalilin na cutar min da ɗan uwa?
Ban cutar da ɗan uwanki ba.
Ai ke za ki gaya min, ke da kika zama mai fatalwa, kika zama mai alaƙaƙai.
Ni mutum ce kamar ke.
Kika shigo kaman aljana?
Wannan kuma wani abu ne na daban.
To me ya miki? Ina buƙatar ƙarin bayani.
Wata suka bugar suka yi mata fyaɗe.
Fyaɗe?
Ƙwarai ma kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine dalilin da kike cutar da shi kike son ki halaka shi?
Ai ya cancanci hakan ne. Ita yarinyar da yawa fyaɗe kuma fa.
Yarinyar da yawa fyaɗe? Ya yi laifi amma ita ma tana da laifi, me ya kai ta gurin su?
Shi ɗan uwan naki ba daraktan fim ba ne?
To ai ta zo neman fim kenan, ai ta ga fim.
Da ta zo neman fim sai aka ce mata fyaɗe, haka ake neman fim ɗin? Shikenan. Sai ki je ki nemo wa ɗan uwan naki magani.
To mu zuba ni da ke.
Kuma ba za ki taɓa samu ba.
Kai? Ni za ta ma shu'umancin? To wannan na fi ta zama shu'uma.
Wannan sarauniya, wannan sarauniya. Kai. Gaba ɗayan ki zo ki razana muke hana mu zaman lafiya ba yadda za mu yi mu sake. Ni abin da yake ɗaure min kai na kasa ganewa. Mutum ce ko aljana ko iska oho. Ke ji inda aka yi a ganki. Ana kwance a ganki, ana zaune a ganki, ana tafi a ganki. A ce mutum shekara 3 da mutuwa kuma ya dinga dawo mutane ba gaira babu dalili. Ka hana sakat. Yar hanyar kwarfiyan ma da muke ɗan audition muna nuna mata mu yan fim ne, komai ya tsaya. Kuma ni yanzu abin da ma nake mamaki ma shine ma ban san ma ya zan bullo al'amarin nan ba ma. Kai. Abun yana ban mamaki. Sarauniya, sarauniya.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai
Dan Allah na annabi sarauniya ki haƙuri, wallahi ba laifi na ba ne. Dan Allah ki haƙuri sarauniya. Dan Allah na tuba na biki, dan Allah ki haƙuri. Wallahi tsautsayi ne sarauniya, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah na annabi ki haƙuri sarauniya, wallahi tsautsayi ne. Wallahi tallahi tsautsayi ne sarauniya, dan Allah ki haƙuri sarauniya. Dan Allah na annabi sarauniya ki haƙuri, na shiga uku, na shiga uku. Dan Allah na annabi sarauniya ki haƙuri, wallahi tsautsayi ne sarauniya. Wallahi tallahi tsautsayi ne sarauniya, dan Allah na annabi ki haƙuri. Allah na Allah sarauniya ki haƙuri dan Allah. Wallahi na ne ba zan ƙara ba wallahi, na ƙara ki mun abin da ya wuce ki haƙuri dan Allah. Dan Allah dan annabi sarauniya ki haƙuri. Wallahi Allah ya daina. Na daina. Dan Allah ki haƙuri.
Shi ne ka bugar da yarinya kai mata fyaɗe?
Wallahi ba ni ba ne sarauniya.
Ba kai ba ne? Waye in ba kai ba? Zo kuna fakewa da harkar fim kuna lalata yaran mutane?
Ke za a yi sarauniya.
Haƙuri?
Wallahi tsautsayi ne.
Daga yau ba za ka ƙara maimaita abin da kai ba.
Na gode, wallahi ba zan ƙara ba dama.
Dafe shi zan yi.
La ilaha illallah sarauniya, ki haƙuri ki mun rai. Wallahi ba zan ƙara ba.
Mai hali baya fasa
Ni na wallahi na daina ni. Allah na yi alƙawari na daina. Allah, Allah na daina. Allah. Allah na daina. Allah.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba, wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse, wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne. Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba. Aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba. Aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari, za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha sirrinsu media. Lallai da ka ji buɗa sai dai gidan amare, kwalliyar gida mata a bar su sai ta jere. Sirrin su media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrin su media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrin su media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrin su muke ta kalla, ingancin su da sirri ku zo ba ku yin nadama.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayyu ya qayyumu, wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Hakika mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin atamfofi, leshina da shaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani. Muna kuma yi muku mabuɗin kunne da idanu na sake dawo muku da rangada rangadan atamfofin kamfanonin Nicha, UNTL da dai makamantansu, waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Najeriya, a bar alfaharinmu domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da Afirka, wanda a yanzu ake kiransu excellent. Son kowa a rukunin kantunanmu na El Samad. Wai wai wai, eh, shakka babu. Ina mata masu son cancan ado don burge mai gida? Ina mata masu son kecere ni a gidan biki? Ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu? Mu ne El Samad. Ohoho, El Samad. Domin gani da ido sai sari ko ƙarin bayani, ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwarya birnin Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad,